Yanzu fa duk inda kai babu abin da kake ji sai za ta fashe, za ta fashe, za ta fashe. Me zai fashe haka?
Pi ta fashi. Abu na farko da zan fara yi, zan samu private jet guda biyu, mallake su, ɗaya na ɗaya na matar gidan. Sannan daga wannan ba zan ƙara komai ba, zan yi kowa shiru, zan tafi Ingila in sai Arsenal, sannan sai in dawo ƙasa ta Najeriya.
Da farko zan fara haɗa dinner party, mu je mu chilling ni da mutane, sannan kuma zan tattara kayana, dama ne alƙawarin na ban Najeriya.
Gaskiya in Pi ta fashe, alhamdulillah, za a sarara, za a ji daɗi sosai.
Na ɗaya daga cikin global leaders masu da'awar Pi za ta fashe, sannan kuma muna da'awar Pi ta fito a babban farashi mafi ƙololuwar daraja na dala Amurka $314,159.
Tun muna ƙanana maybe ba mu nemi kuɗi da wuri ba, so amma me a ce abu kaɗan zaka zo daga dannawanka zaka samu wasu kuɗaɗen da sun wuce tunani. A yanzu idan Pi aka ce ta fashi, kuɗin da 'yan Pi suke tunanin cewa Pi zai kai, so duk duniya babu wannan kuɗin.
Yanayin yadda mutane suke faɗan shi zai yi kaza da Pi kaza za ka sai abu kaza, har da akwai wanda suke cewa su rushe gidansu su har sun fara bige ƙofofi.
Wanda suka ce ba su yarda da fashewarsa ba kuma ba su yarda da tsarin ba, wallahi suna da gaskiya, because kowane na'ura, musamman da aka shiga fannin sabon kimiyya na blockchain, in ba an samu daidan shi bane, an kai tsololon da bincike ya riga ya kure, an gane kusakuren da suke tattare da shi, dole wasu za su yi shakka. Don me na gaya muku ɗazun cewa na karanta white paper ɗin. A ta Nicolas Kokkalis shi kanshi ya faɗa cewa shi duk gwargwadon basiran da Allah ya bashi zai yi amfani da shi ya tabbatar wannan abun bai faɗi ba, amma you cannot guarantee 100% cewa ba za samu problem ba, don mai sai technology kuma zai iya failing.
Idan Pi ba ta fashe ba, a dama mu musulmai ne, kuma mu yarda da kaddara,